'Ya'yan arziki kenan. Wace ta shayar da manzan Allah? Mai haƙuri ce ta shayar da annabi, saboda za ta shayar da wanda ya fi kowa haƙuri, kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa: wa a'lamu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nasi ashabal minan nasi ashja'u wa ahlamu khalqillah. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi haƙuri a cikin halittar Allah, kuma an ga haka domin mutanen Makka sun cutar da annabi, kalauhu wa alauhu utuwan falam yazal birifkin walinin murshidan kullum mubiki. Sun yi ƙiyayya, sun cuce shi, amma bai gushe ba da sauƙin halinsa da taushin ɗabi'arsa da Allah ya ce: fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlik ya rasulullah. Mai haƙuri ne, mai laushin ɗabi'a ne. Annabi yana ta haƙuri, ya tafi Ɗa'ifa, mutanen Ɗa'ifa suka jefe shi, aka turo 'yan sara suka, 'yan dawa, 'yan jagaliya, 'yan karaye suka yi wa annabi jifa, amma mala'ikan dutse ya ce: ba ni izini in dandake su, in kife su. Annabi ya ce: Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamun. Ka san wasu annabawan ko tare da girman su da darajar su, annabawa ne, manzanni ne daga ulul azami, amma za ka ji annabi Nuhu yana: rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Amma annabi Muhammad kam ji za ka yana Allahumma ghafir li qaumi ko Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamun. Larabawa sun kore su daga Makka, ya tafi Madina. Bayan shekara 8 annabi ya dawo, ya ci Makka da yaƙi, an kama waɗannan kitatiman kafirai. Annabi ya ce: ma zanantum anni fa'ilun bikum? Yanzu kun zo hannu, me kuke tsammanin zan muku? Sai suka ce: alqurba, alqurba ya rasulullah, anta karim ibn karim, wala tajzi sayyi'ata bi sayyi'a walakin ta'fu wa tasahu ya rasulullah. Baka saka mummuna da mummuna. Annabi ya ce: idhabu wato mutalaqatu ahlamu khalqillahi kenan, renan Halima mai arziki wanda aka shayar da shi a cikin arziki. Halima ta shayar da manzo Allah, nonon dama ya sha. Annabi gaba ɗayan nonon da ya sha a matan nan guda tara muka kawo, duk dama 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 ya shi, dama ce take ƙayatar da shi. Sai ga shi sai da Aisha tana faɗa a hadisi muttafaqun ala sihhatihi, Bukhari ya yadda hadisin ingantacce ne, Imamu Muslim ya yadda ingantaccen hadisi ne. Qalat sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujibuhu at-tayammun fi tanaqqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ce take ƙayatar da shi a cikin sa takalmi, a cikin taje kai, a cikin sa komai na annabi dama. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama nuna dama ya sha. Ya yi shekara 2 a gurin Halimatu Sadiya. Kai, Halimatu Sadiya ta samu arziki da yawa. Da lokacin da ta zo Makka ma tana zo da ɗau annabi, ta zo akan kanjamanniyar jaka, mijinta Harisu ɗan Abdul Uzza akan wata kanjamanniyar raƙuma, amma suna ɗaukan manzan Allah, sai ga shi dabbobin sun yi ɓulɓulɓul, nono ya cika a hantsa. Shi da kansa Abu Kabash, mijin Halima da Zariya, yake: ke Halima, kin ɗau halitta mai albarka wallahi. Muhammadu Rasulullah kenan, shine Muhammadu Mubarak, abun yi wa albarka. Albarka ta shayar da abrakun nas, wato sai da baraka ne albarka ta shayar da wanda ya fi kowa albarka. Wata Halimatu Sadiya kan ita ta reni manzan Allah, ya taso cikin saurin girma sai da wujudi. Saboda haka da ta rene shi, ta shayar da shi shekara 2, tana tsoron kada talauci ya dawo, sai ta zo gurin Abdulmutallib da sai da Amina, tunda shi manzan Allah a lokacin mahaifinsa ya riga ya rasu, take cewa a bar mata manzan Allah mana ya ƙara wasu lokuta.
Saboda arzikin da ta samu. Amma dai yaye wanda ake da sunan yaye, walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma raba'a, an gama. Amma yanzu ta nemi extra time kenan, aka bata da manzan Allah. Aiko annabi yana ɗan shekara 4, ala gabata mala, annabi yana cikin ‘'yan yara a bayan gari suna kiwon dabbobi, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu a fararen kaya. Mika'ilu ya ce da Jibrilu, "Wannan ne?" Ya ce, "Wannan ne." Suka kama manzan Allah, suka kwantar da shi cikin nutsuwa, suka tsaga ƙirjinsa, kamar yadda Imamul Busiri yake cewa: "Shuka an qalbihi wa ukhrija minhu murgatan inda gasalihi sauda'u." An tsaga ƙirjin manzan Allah, an wanke zuciyar, an fitar da kwalelan shedan, ma'ana kada ya samu rahama, kada shedan ya gama taɓargaza, ya gama rashin kimarsa, kuma ya samu wannan. Saboda haka aka tsaga ƙirjin manzan Allah na farko kenan. Ka san.